Na'am? Auren talaka. To, bar magana. Assalamu alaikum. Ai ba abin dariya ba ne, gara ta fito ta faɗa gaskiya ba ta zama munafuka ba. Yi mana. Tunanin mutane a yanzu na ƙyale-ƙyale ne, shine matsalar, wato materialist mentality shi mutane suke da shi yanzu. To haka suke gani cewa me matsayin auren talaka. Matsayin auren talaka halak ne, shine hukuncinsa. Ka san wata rana wa'yan suka ce da Annabi alaihi salamu a yi wa 'yar miji. Sai Annabi alaihi salam, ni ko ya zan yi da Bilal? Sai ba su ɗau hannu ba. Kashe gari suka dawo, ya Rasulullah, a yi wa 'yar miji. Ce ni ko ya zan yi da Bilal radiyallahu anhu. Suka sake dawowa, ya zan yi da Bilal? Ce rajulun min ahlil janna. Ya Rasulullah, ai sai a bashi. Tunda suka ji an ce dan aljanna, suka ce a bashi. Saboda in aka bashi, in ta rabota sai ta zama matarsa a can, tunda shi tabbas dan aljanna tunda Annabi ya faɗa. Kaga wannan kenan. Sannan wata ran ana zaune, sai Annabi alaihi ya ce da wani sahabi yana da yarsa budurwa, sai yana neman aure da yarka wance. Sai ya Rasulullah, na baka. Sai ce a ba ni zan aura ba, Julaibibu zan bawa. Sai ce a'a, sai na koma na gaya mahaifiyarta. So shi Julaibibu ko gwangwanin alwala ba shi da shi, ba shi da buzu, ba shi da koke su, a ƙasa yake kwana. Amma in sahun farko kullum na sallah shine a gaba. Dan Annabi da idar da sallah ya juyo ya ga fuskar Annabi alaihi salam. An je gurin yaƙi inda mutuwa take, to nan suke fuskanta. Sai ya je faɗa, sai ya je ya gaya wa mahaifi, ya ce albishirinki. Ta ce goro. Manzo Allah sai yana neman auren wacce. Ta ce ya Rasulullah, mun ba shi. Sai ce amma ba shi zai aura ba, Julaibibu ta ba zan bayar ba. To ta ga Julaibibu talaka ne. Sai ita yar ta ji, ita ce manzo Allah sai mai nemi alfarma a gurin kukuki, in dai ni ce na yadda. Ta ce to sai ku mu je ki faɗa. Aka je, ta ce ta yadda. Annabi ce shikenan, aka yi aure. Sai musu addu'a ce lan wasubbal khaira alaihi ma sabba wala ta'jal aishahuma kadda. Shikenan, yanda ake ruwa da bakin ƙwarya ce haka nake so kai musu na arziki. La taj'al aishahuma kadda, kakka bar rayuwar cikin wahala. Shikenan aka yi aure. Kwana ɗaya biyu aka je Uhudu, sai ya shahada. A Annabi ce a bincika masa duk wanda ba a gani ba. Kowa ce ba mu ga wani ba, ga wani, wani ya shahada shi. Saurawa aka ce babu. Ce ni ma akwai nawa. Waye? Ce ai kun ga Julaibibu? Ya kuwa tashi a guje, aka je aka nemo shi, gashi shi dai Julaibibu. Annabi sai ya rungume shi haka har sai da aka gama kabarin yana riƙe da shi, amma talaka ne. In kiyama ta tashi, talakawa sai sun riga masu kuɗi shiga aljanna shekara 40. Amma malamai suka ce ba fa kowane mai kuɗi ba. Mai kuɗin da yake kashe kuɗinsa ana alailuwa da rafa na yanda Allah yake so, ba talakan da zai riga shi shiga aljanna. Wannan kenan. Sannan na uku, kullum tunanin mutanen mu yanzu a dankare yake, ba sa ganin yanda Allah yake yi. Inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi. Yau da gobe aya ce. Abinda baka tausayi wata ran sai baka tsoro, sai baka tsoro. Zaka tarar da mutumin da a gidansu ba shi ne zai shimfiɗa tabarma, ba shi da wannan ajiwalin, amma yau da gobe sai ta kai shi matsayin da duk wanda ikwana ya tashi a gidan sai sai mar gida.
Sai masa mota ya kai shi Maka, da wanda ya taso kuma ya yi, amma da talaka ne. To irin wannan ake tunanin, mutane ba sa tunanin Allah zai yi wa talaka arziki, to sai su ƙi, sai su toge, ba su san me ya rubuta masa ba. To don haka wannan ya danganta ga mutum irin ƙarfin imaninsa da kuma zatonsa. In yana ganin zai bashi saboda kyakkyawan halinsa, sai ya bashi. In yana tunanin gaba Allah subhanahu wata'ala zai iya buɗa masa, sai ya buɗa masa. Ana ga wanda yake wanke motar gida, yake share-share, shekara kusan 15 da ta wuce, ya duba babban ɗan gidan da iya wannan aikin, ya ga jarinsa yana tambale-tambale, ya ɗauki miliyan 50 yawa, ya ce ishe fa ne, kar ka taɓa jarinka, da mai shara ne a gidan. A cikin 'yan makarantar nan akwai wanda abokansa suna da yaro, sai ya ce yana son 'yar gidan ya aura. Yaransu ne, kowa san su da shi. Aka tare aka yi shawara, aka ce to yaron nan dai da mu aka san shi, kuma gashi ya ce yana son wannan 'yar, ma matsalarsa talaka ne, ma ba yana da mugun hali ko na matsalarsa talaka ne. To ai ƙoƙari ai masa kora da hali wadda ta fi kora da kara. Sai aka nemo abubuwan da za su wahal da shi, wanda su za su masa, suka ce sai yayi. Ita fi ije ya ce ka gana ta can yaron nan maye sai da i abin nan, a sake bullo da wata, aka sake bullowa. Shi can ana ta gunaguni bai sani ba. A ƙarshe dai duk ya cika abin da ake, suka ce to in ba mu bashi ba duniya za ta zage mu, shi mu za mu nemo masa ko muka hana, bari mu bashi. Sai suka bashi. Ba a ci nisan wuta ba, dukkaninsu sai suka samu karaya arziki, shi kuma Allah ya ɗaga. Sai aka waye gari dukkaninsu a rataye suke da shi. Kullum shake iyayen gidana suka riƙe ni, ba su kyamace ni ba, suka ɗauke suka bani, bai san wancan duk abin da aka yi ba. Wani algume ko bai je ya gaya masa ba. Saboda haka yanzu a inuwarsa suke, sun huta, amma da babu. Daga yin auren ba jima dukkanin su gamu da kare, shi Allah ya dora kuma shi riƙe su. Saboda haka ba a yi wa Allah irin wannan. Mutanenmu ne yanzu ba sa tunanin Allah, shi sa suke haka, amma akwai tunanin Allah shi kenan. Haka ake, ba a wani. To bari in bani misali da kaina. A jami'a lokacin digiri muke, a masallacin jami'a, sai da na gaya abokaina na ce ba zan taɓa zuwa hajji ba, saboda na ce ba ni da hanyar da zan je. Amma sai ga shi a Madina na yi jawabi cewa yau ita ce umrata ta 41, ta 41. Na ce ina so in tsaya a Arfa sau uku. In ka je hajjin musulunci to ka sauke farali. In ka sake zuwa hajji ta biyu, Allah kake bi bashi, shi ko sai ya biya, don ba wanda Allah baya kin biyan bashi. In ka je ta uku to ya haramta namanka da fatarka da gashinka ga wurin wuta. Ta ce ina so in je so uku, yanzu dai ban san adadin da na je na tsaya Arfa ba. To ai kaga in magana talauci ce, an yi watakila ko an ne da gora ma, watakila bai fi na talauci ba, amma da yake abin Allah ne, kaga an yi. To sai kashi ma wata daban kuma, in zan tafi sai Ubangiji ya haɗa mutane, sai in tafi da mutum mai tan. Ai kaga shi ke yin yanda ya so. To don haka sai mutum ya dubi Ubangiji subhanahu wata'ala. Annabi alaihi ya ce in fik bilal la taksha min zil arshi iqlal. Ciyar, kakka ji tsoron talauci gurin Ubangijin arshi, ba abin da ba zai ba. Saboda haka in sun so su ba talaka, in sun so kar su ba shi. In ya so sai ya ɗaga shi ya ba shi arzikin da ya fi na kowa. Wanda suke gana da shi, in ya so sai ya karya shi, sai ya sanya arzikin shi kenan. Arziki da tsaya a gurinsa kalma ce kurin. In ya ce kun a ganan nasi, sai ya dinga labarin yau duk duniya ba mai kuɗin wani, an yi lissafi. In ya ce kun a faƙaran nasi, shi kenan sai fi kowa talauci. Don kunne da zul da ya faɗa an gama. Saboda haka mu san Allah, mu san yadda muke mu'amala da Ubangiji subhanahu wataala.
Allah ya taimake mu. Sai kalmar ƙarshe ita ce Annabi alaihi ce Allahumma ahini miskina inni as'aluka fi ilal khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakini. So da mafi yawan zakata ba sa son talaka. Sai Annabi ya roƙi Allah, inni as'aluka fi ilal khairat, ka hore mun aikata alkhairai, wa tarkal munkarati, ka hore mun barin miyagun ayyuka, ka hore mun san talaka. Yace ka raya ni talaka kuma ka tashe ni a tutar talakawa. Saboda haka sai mutum ya zaɓa ya rage shi kenan, ya rage nasa. Assalamu alaikum.